Na tushen guri, dala sun kasaita, dala sun cancanta, dala tushen guri ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun kasaita.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
To, Ciroma, muna jin ka.
Mai girma Makama, kasan ya dai ƙarin haƙuri dai mafara da nan tukuna ko?
Alhamdulillah, haƙuri sai ma'aiki.
To Ubangiji Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah kuma ya yafe mana.
Haƙuri da godiya. Amin. Amin.
Kuma abubuwa dai.
Allah kuma ya ji ɗan ɗan uwanka Okasha.
Amin. Amin, amin, amin ranka ya daɗe, amin ranka ya daɗe.
Allah ya ji ɗan sarki Kinana.
Amin dan manzon Allah.
Da sarki Nawazu. Da dukkanin magabatanmu.
An daɗe a ƙasa, an daɗe a ƙasa.
Allah ya kyauta namu zuwa.
Amin, amin.
Allah ya sa ƙarshen mu ya kyau.
Amin, amin. To, ranka daɗe, baya ga muna dai masarauta ɗaya tare, akwai alaƙa ta jini ta yan uwantaka. Ko ba haka ba ne ba?
Haka.
Kuma kullum ana faɗa cewa shi alheri danƙo ne, in ka taka shi ya taku kenan.
A'a, ana da yadda shi a baya a tsince shi a gaba.
Wannan to sai an yi garaji kenan.
To ai yanzu ban san me kake nufi ba, ka fito fili kai min magana abin da ya kawo ka. Ni ta nake ta'aziyya ka zo kai, kuma na ji kana wani abu kai gaba kai baya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Shi ka san kullum babba ai juji ne. Na ka zo da shi sai ya karɓe shi da haƙuri. To ranka daɗe dai, bisa yadda al'ada ta masarautar nan ta ta birnin Dala ta nuna, shine cewa halal ne tunda sarki ya riga ya rasu, akan yi tuntuɓa, kuma ku ake tuntuɓa, ku masu zaɓar sarki.
Ban fahimci me kake so ka ce ba.
To, ran Makama ya daɗe, da makama dai ko da madaki da sarkin dawaki da liman. Su ne mutanen da suke a haƙƙo su zaɓi mutumin da zai To.
Ai wannan duk na sani. Na sani ai. Ai na sani.
Ai kalmar da na faɗa ɗazun shine cewa ai ni ɗan sarki ne.
To akwai wanda yake da kokonto ko jayayya akan hakan?
Babu, babu, ai tunatarwa ce ranka ya daɗe ai. Ka san lamarin sai an yi tunatarwa. To magana ce, ni ma ina cikin masu neman wannan sarauta ta birnin Dala.
To a nan ake neman ta? Ai ka san inda ya dace ka je ka neme ta. Mene na zuwa gida ka zo ka same ni?
Ai
Ka same mu a inda ya kamata ka same mu mana.
To
Ko kuma ka bari cancantarka ko kuma dacewarka ta kai ka ga wannan kujerar.
fadar ai a rufe take ba a zama ko? Kuma bibiyan nan ai sunna ce ta masarautar nan ko? Mu bi ku domin ku sa hale mana idan kun zo bakin ku ya zama ɗaya ku zaɓe mu.
To ai ba a fafe gora ranar tafiya, Ciroma. Wani abu ne da ya kamata a ce ka yi shi tun a can baya, wanda yanzu ba sun ka zo ka nema ba sai abin ya biyo ka.
Yana tsakiyar dukan mutuwa, ina baƙin cikin na rasa ɗan uwana a daidai wannan lokacin zan ce kuma ina neman sarauta ranka daɗe.
Ba maganar a lokacin ba a maganar ba maganar a lokacin mutuwa nake maka ba, Ciroma. A baya ne isa baka zama mutumin kirki ka aikata irin abubuwan da ya kamata a ci wanda zai iya zuwa neman irin wannan buƙatar ya aikata ba sai yanzu.
To ranka daɗe, idan muka tariyar baya muka koma tun lokacin da Allah ya nufa na tafi wancan gida da aka kai ni, kai ta mun addu'o'i da su ruƙiya da waye, ai fahimta akai jifa na akai. Tun da muka dawo birnin Dala an ƙara jin mu ta fitina.
To idan jifanka aka yi an same ka kenan.
To.
Domin kuwa idan ba a same ka ba, menene ya kawo irin soki burutsun da ka dinga yi da irin abubuwan da ka nemi ka haddasa mana a wannan masarautar da kai da ɗan uwanka Turaki?
Ba hayyaci na nake ba.
Larai, Ya jiki jikin?
Ranka ya daɗe, alhamdulillah.
Tunda kika samu wannan yaron ya zo babu rai, duk sai kika canja.
To, ranka ya daɗe, ai dole in canja. Sosai na sa rai da ɗan nan zai fito duniya da yanci baƙar wahalan nan, sai kuma
To, dai a yi haƙuri, Allah kawo wani, ko ba haka ba?
Allah ya ji kanshi dai, Allah ya bani mafiyin shi. Addu'a kenan.
Larai, ni abin da yake damuna da yawa.
Abin da yake damunka kuma, ranka ya daɗe, ga karas, menene yake damunka?
Larai, kin ga ana yanzu maganar da muka ce muka yi da inna ta neman sarautar nan. Na fara tuntuɓa.
Yauwa, ka tuntuɓe inna?
Ai ita mun gama da ita, yanzu gurin Makama na je.
Na'am.
Ki ga yadda ya ce min mutunci ba.
Cin mutunci kuma, ranka ya daɗe, kar ka sa an buɗe murya. Cin mutunci kuma.
A Larai, sarautar nan dole fa in neme ta.
A'a, sai an samu, ni fa fulanin nan dama sai na zama.
Na gode, Larai.
Sai na zama.
Na gode. Yanzu shawara, zan tashi in tafi gurin Madaki.
Gaskiya kam.
In je in same shi mu yi maganan nan, wala Allah in Allah ya yarda shi ya karɓi magana ta.
To Allah isa ya karɓa.
Tunda kin ga shi Makama, kin san takun saƙar da ke tsakaninmu da shi.
Gaskiya kam.
Laifin Ciroma ne yake shafa.
To ai da ma duk laifin kai, ba ka da wani laifi in ba Ciroma. Ciroma ne yake shafa ma kashin kaji.
To yanzu sai a ce wai ni ne nake shafa mai.
A'a, shi ke shafa maka, wanda ya faɗa ma ya san ya faɗi gaibu. Ga shawara mana, mai gida.
To menene?
Da tafi garin mu mana. Dan da akwai wani Akwai wani shahararren malami fa a garin nan.
Shi ne kuma.
Aikinsa kamar yankan wuka. Sai in maza in garzaya in haɗa kaya in tafi.
Yanzu Larai. Banda abinki ki da ba kya jin daɗi.
A sai in warware Fulani fa. A yau mijina a ce ya zama sarki?
To.
A ai ko a ƙafa ne na je.
To Larai, yaushe za ki tafi?
Ai ni a yau yau ɗin nan ma. In dai ka ban dama, a yau zan tafi.
To Larai, ki ci.
Yau haka nake so in ji dama.
Akwai guzuri da zan baki ki ji, amma kar ki wuce kwana 3, kin ga ana ta wannan ruruma, dan aka wuce kwana 3 an shiga masifa.
Ba zan wuce ba, ai ko na wuce kwana 3 dai addu'a ake ta fama ake ta yi. Har sai an ida na ji abinda sakamakon da aka samu yayi daidai tukunna.
Sakamakon da aka To To Allah ya tsare.
Sai na dawo. Amin amin.
Allah ya kiyaye.
Ranka Allah ya bada sa'a.
Allah ya kiyaye. Bari in je yanzu bayan sallah almuru sai in tafi gurin madakin ko?
Gaskiya kam kai maza ka je.
Sai mu ga yadda abin da zai yi, ko ba haka ba?
Allah ya sa ya karɓi lamarin nan.
Amin, amma dai Makama dai bai kyauta mun ba wallahi.
Allah ya sa ya karɓa.
Bai kyauta mun ba.
Ina fa. Ina fa, Allah ya sa mu dace.
Amin, bari in je din.
To sai ka dawo.
Yawwa.
Ba hayyaci na nake ba, kuma ba a fahimce ni ba. Idan mutum baya cikin hayyacin sa, ai baya yi abubuwa daidai. Musulunci ma ya ce fa idan baka cikin nutsuwa ana ma uzuri.
Eh, to
Kuma alƙalami baya kan mutumin da yake da matsala kwakwalwarsa a wancan lokaci, duk wani abu da zai an shafe sai ya dawo ya nutsu, ranka ya daɗe.
Kuma ka zo da uzuri.
Haka yake.
Amma kuma wannan uzurin shine uzurin da zai hana ka zama sarki a birnin Dala.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Domin kuwa ban ga dalilin da zai sa ni in wuce gaba ko in amince a ba mutumin da yake da rangwamen hankali sarauta ba.
Ranka daɗe. Cewa aka yi baya kuma an gyaru. Ka yi wa Allah, ka yi wa Muhammadu Rasulullahi, ka sale ɗin shiga cikin wannan.
Wannan ciwon da kai ba warkewa fa ake ba.
Wallahi sharri ne ban yi.
Wannan mu'amalar da muke da kai muna yi ne ta mu'amalar ta ka zame mana ɗa, kuma a cikin dangi kake, babu yanda zai, amma da a ce wani ne can raba da ni kowa zai rahu, ai ba sani wannan magana ba.
Ai maka ba aka yi.
Amma abin da zan gaya maka, sarauta ta mai rabo ce. Bai zama lalle kai da kake rufe idanu ka ce kana buƙatar ka gaji wannan sarauta a ce kai ne ka zama sarkin birnin Dala ba.
Na gada ai.
Amma ni ban ce ba ba.
Kuma ni ne a layi.
To yanzu sai mu jayayya kenan.
Ba jayayya ba, ai ka'ida wai nake tabbatar ma ne.
To kai kaga kai ka san ka'ida ne kuma kaga tunda
Kama cewa kai a zo ai kamun kafa da ku, in an zo zaɓen nan fa ba kuma za ku zaɓen nan ba ku duk za ku yi rairaya.
To kaga tunda kai
To a rairayen nan sai ku ɗauka kuma ku kai wa rasda guda uku, a uku ya ɗauka.
To amma saboda na zo ina neman a yi mun wani al'amari yanka daɗe kana nema ka ci mutunci na.
To ai gashi ka fara hukunta kanka da kanka. Wannan yana nuna cewar halinka yana nan na baya. Kuma za ka ɗora idan ka samu wannan dama kuma sai abin da ya fi na baya.
Yanzu Suka kallon ka ce min halina da mutunci da siga da nutsuwa da yan'uwantaka na zo ma ka yaga ni ka watso min kayana sai kuma ka jefe ni da wannan kalmar ka ce ba ni da mutuncin da zan zo in magana a gaban
A gaban wani na faɗa.
Ni fa da kai ne wannan.
Ai magana tsakanin da wanda ya san me muke yi.
Idan ban tuwo na mai na ba mun A cikin mutanen da suke neman sarautar ranka daɗe kana gani ko hadda wancan mutanen dangin bagwarawa su ma sun gaya so kake ta fita daga ɓangaren namu ta koma can saboda baƙin ciki.
Ina ciro ma. Ina ganin abin da zai fi sauƙi. Me kake so?
Idan an zo zaɓen nan kun zauna ranka ya daɗe. Ana tambayar kawa kake gani yana wannan ka ce ciro makale. Ranka daɗe an yi wannan ayi. In wani abun ma ake so mu bayar sai mu bayar. In ma ɗaga likafa ne in mun zama za mu ƙara. Kan baka shugaban sarakuna. To ta kama man raba garin baka rabi.
Kai
Ni ne a cikin kai ɗan uwana ne.
Kai ciro ma kai ne za ka yi wannan abin da kake faɗa?
Ni nake gaya ma ranka ya daɗe. Ka san labarin tagwayen masu. Ai sarakuna ne aka yi guda biyu. Ba sai na baka tarihi ba duk da kawo girmin ranka ya daɗe. Wa da ƙanyi ne. Wannan yana wannan gudumar, wannan yana wannan gudumar. Da ya mutu aka ɗauko aka haɗe su suka zama guda biyu shi ake tagwayen masu.
Ni ban yi ma alƙawari ba.
Dan Muhammadu Rasulullahi ka taimake ni.
Amma za mu duba abin da ya kamata a nama ɓangaren.
Dan Allah dan annabi Me kake buƙata? Wallahi zan yi. Ka taimaka min dan zatin Allah kai dan uwana ne na jini wallahi. Ranka ya daɗe dan Allah me kake so? In ana iya ba da aran rai ma zan iya baka yanzu kafin naɗin nan.
Ina jin tsoron Kada Kada a je a ajiye ƙwarya ba a gurbinta.
Za ta zauna daren wallahi ranka ya daɗe. Me ake so? Ko me a faɗa? Mun gama.
Ciroma, aje za mu yi tunani.
Dan Allah ka tabbatar mun ranka ya daɗe. Dan ma'aikin Allah. Taimaka mu. Ni haka ne wallahi.
Rayuwar al'umma fa da ƙasa fa za a ɗauka a bayar.
Kuma nan bar matsala za ku saita na kuna gefe. Kuna gefe za ku saita ni wallahi.
Anya ko a bayar da ita inda ba nan ya dace da ita ba?
Wallahi za mu yi aikin nan alfarma annabi da alkur'ani. Ka gani baka taimake mu ba sai taimake ni. Su mutanen nan ƴan uba ne. Su dama sarautar nan ta ɓare ta ƙi zama a gidan nan abin da suke so kenan. Ranka dai. Galadima zan mai da kai.
To kamar dai yadda na gaya Ka je za mu duba.
Kusa da ni. To Zan dawo bayan sallar lisha. Na san ka ƙara nazari. Allah ya ta. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara sutura. Allah ya saka ta mace kyau bayan taku.
Amin.
Na gode ranka ya na gode, na gode. Ma wannan ya zama sirri da kai ranka ya da Allah da annabi. Ka wasu su ji saboda ka ƴan uba ne. Na baka lafiya. Na baka lafiya.
Amma kai. To, Allah dai ya gani tun da ni dai ban masa alkawari ba kuma na fito na ga mai gaskiya. Kuma amma idan muka sake aka bi mu da ɗaiɗai da ɗaiɗai aka yi haka, ina makomar maganar da muka yi ta cewar mu haɗu ne abin da ya kamata abin nan dala. Kai, Allah ka zaɓa mana shugaba na gari ba zaɓin da yake son ramu ba. Amma dai gaskiya shiru ma sarkin birnin dala. Kai! Ba da ni ba.
Ka aiki mutum ya zo kuma ba zai sanar da kai abubuwan da yake ciki ba. Sai je ya zaune. Ni ya banna ana a tsaye bai sanar da ni wannan bai za haka ina ga ya dawo bari in gani. In dafa tsaya tukunna. Ya je ya zaune. Kai mu dafa.
Na'am, na'am.
Mu dafa.
Na'am baba.
Kana ina?
Gani.
To kuma kai haka ake yi saboda Allah an aike ka ba za ka zo ka sanar da ni halin da ake ciki ba saboda tsabar rashin hankali.
Wato baba kutu wallahi gajiya ne nace to bara in huta.
Gajiya sai ka ce wanda kai noma. Noma kai.
Baba kutu ai gwajin ne da nisa.
To tsaya.
Tafi wallahi.
To ai ka ga wanda na nuna maka kuma kai sai ka banni ina ta jiran ka ka zo ka sanar da ni ka banni a tsaye a tsaye kafa ta har sai da ta sage. Da sai da na gwammace da ma ni na je da kaina.
To yanzu a yaƙo.
Babu manya a gidanku ina ga.
To yanzu baba kutu.
To ya aka yi ka gaya mai?
Yanzu Na gan shi.
ka ga ciro ma. Kai mai bayani.
Wallahi na mai bayani har da rabon mari ma.
Kamar ya mari, a haifa kai da zai mare ka?
Wallahi har da mari ma. To amma yanzu kafin na baki labarin abin da ya faru.
To,
Babu Kutu, wai yanzu idan mun gama wannan ne makoman mu ne.
Kamar yaya?
Eh to ai na ga babu Kutu yau mu je can, gobe a tura mu can, jibi a mu je can, haka kullum. Amma babu Kutu ba mu san matsaya ba yanzu.
Dakata. Iyo kai ba neman arziki ka zo ba, kake kallo na kake ɗaga mun murya ka ce menene makomarka?
Eh,
Ku da na tsince ku a hanya, dama an ce tsintacciyar mage ba ta mage. Na tsince ku a hanya kake tambaya ta makoma. Ina za ka je da muɗafa ka kiyaye ni wallahi.
Dama ai dama mun san a hanyar kika tsince mu, amma yanzu kika faɗa mana halin da muke cikin ga ai saboda kuma kin ga sallan nan tun da kika nuna mun su wallahi babu Kutu ba kuɗi ba ki ba mu ba, kuma ya kamata a ce muna ɗan kashewa tunda da kin ga mun fara sanin gari ko?
Kaga, ni ka dakata mu ba batun silalla ba ne a gabana. Tun na aike ka wannan ko?
Eh.
Abin da nake so da kai.
Eh.
Ba ku dai wata magana da gwamma ba ko?
A ba abin da muka yi.
Ba ta gaya muku komai ba?
Ba abin da ta faɗa mana banda ma ta samu ɗebo ruwa ta yi da ɗaura tumakanca.
Kar ku ƙara.
To.
Barin gidan ma za mu yi.
Yawwa. Wallahi kamar kin san mun gaji ta mai da mu kamar wasu bayi.
Ai barin gidan za mu yi.
Wallahi zama da ke ma gwara ma zama da ke wallahi.
Tsaya ka je.
Eh.
Za mu koma can gidana.
Yawwa.
A bayan gari dama ɗan gyare-gyare ne ake min.
Yawwa.
Da zarar an gama can ɗin za mu koma.
Madam. To ba ku.
Yanzu ka kawo sarkin garin ne ya mutu.
Wallahi kuma da ma na je na gani suna maganar. Ai shi ne ma har suka mare ni, shi dai wanda ya mare ni daga gefen shi wanda kika tura ne.
To, eh, wane ne?
Shi ni ban san sunan shi ba amma dai ko
Wane ne ma ne ka tsaya? Dakata duk zan binciko marin da aka ma.
yawwa to.
Shi wannan abun takaici mako da kuke nema ai ta kusa zuwa. Wannan sarki da ka gani wallahi shi ya cinye mana gonaki. Akwai kuɗaɗe na da ya cinye mini. Yau ma abin da ya sa zan baka labarin nan saboda kan mu yi ta tafiya a haka.
Wallahi kam.
Eh, sanadiyar wannan sarki shi za kuka tsince ni a wannan gurin.
Oh.
Wannan sarkin ya cuce ni, ya zalunce ni.
To yanzu babu
Ba irin abin da ban mai ba, ni wannan ƴar mai ba da magani ce.
to ya za a sai haƙuri ai.
Babana babban malami ne a tsangayar can, tsangayar na wuce, Ka santa.
Allah sai. Eh. Ita a ban san ta ba sai kin eh to ai kin san ban
To, ai ba da lalle ka sani ba, can garin su wannan ne, a hayin Fulani.
eh ai kin san idan bai ma buɗe ba a garin har yanzu.
To a nan mahaifina yake, shi wannan sarki tare suka taso.
Allah sarki. Eh wanda na je din wajen shi.
Wannan mai mutuwa, shi sarki Ukashan ba, ai da yayansa da mahaifina, ai ɗan mazazar suke.
Eh. Eh na ji. Eh. Eh. Allah ki ce mu a wajen arziki muke. Amma baba ku take kin san kina da wannan asali mai kyau haka. Sai mu ta galuki ta galuliya da mu mu je can mu shiga can mu fada cikin wani habba ƙarƙashin bishiyoyi fa muka ta kwana fa babu kutu.
To ai in ka ji wani uwa na ya ce shi ne, wallahi ba shi ba ne.
A gaskiya.
Ni a da yake na yi gado, har Fulani aka yi min zinariya a masarautar.
Wayyo ka ce mu arziki ne arzikin da ya samu.
Yi wallahi Allah ne bai yi ba. Shi ma sarkin Allah ne ban aure shi ba.
To alhamdulillah.
Yi yayi zawarcin aure na kuma Allah dai bai ba saboda lokacin na dawo daga wannan daga Saudiya.
Eh.
Eh, mun na je Saudi Arabia.
Ki ce kin soke farali.
Ne zaman takarir. Eh, na yi zaman wannan shahada.
Eh.
To kaga yanzu abin da nake so da kai.
Eh.
Je ka kira min na tsare.
To ai kin san na bar shi shi dama yana mashashara ne.
Kira shi kullum ba lafiya, kira min shi ina zuwa. Bari shiga gurin gwamma.
To baba. To shikenan.
Mu dafa.
Na'am.
Zo ka ji.
To.
Ko da je ka da yi mu dafa ina zuwa.
To shikenan.
Wannan shiga ciki.
To.
Jakadiya Azumi, Jakadiya Azumi ya haƙuri.
Na'am, Jakadiya abu ya da godiya bari.
Ai mun sha rashi Jakadiya Azumi.
Ke dai bari sarki ai manyan rashi ba ki ga baki daga Habasha ba, daga Sudan, daga ina ne, duk sun zazzo mana ta'aziyya.
Wallahi.
Kin ga kyakkyawan mu'amala da zaman lafiya da mutane ko? Ki duba ki.
Jakadiya Azumi, ai daman haka ne zama da mutane lafiya. Gashi ne yanzu duk sun zo sun tafi, an yi gaisuwan nan, an yi wannan ka. Sai zuwa gaisuwa ake ta yi.
Kullum fa baki daɗa tuttuɗowa suke gidan nan ba masaka tsinke tun da aka yi rasuwan nan.
Wai ni Jakadiya Azumi,
Kin ga jama'ar da ya samu? Kin ga abin da ake a cikin gidan nan?
me ya faru?
Duk baƙi, duk wanda zai zo ga ta'aziyya da kayan arziki nike nike, amma dan zalunci sai fita ake da kaya.
Ai ni ma Na gani kai magana ne dama.
Hatsin nan sai tafiya ake da shi da dawa, ina kallo ba ni da yadda zan magana.
Ina kallo. Ni ma na gani jakadiya Azumi.
A'a, wannan wani irin zalunci.
Ba kuma dama kai magana.
Wa, baki gani ba jakadiya Abu, yanzu da an yi mutuwa ba ta mutuwa ake ba, mamaci kan a kai shi ma an balle da hira ana kururuwa, a je a ɗora girki, yunwa ake je ana iba kayan marayu ana cinyewa. A ka'ida fa wannan kayan fa aje su ake, a taskace su ake, a narafan gado ike fa.
Ni ma na gani.
Hira hira gidan mutuwa, gulmace gulmace, ba maza ba ba mata ba.
Hira gulmace gulmace. Ni ma na aji maza ai mata.
Kuma aji aji ne, in kai mai hali ne yan tawaga ku daban.
Idan ma ya yi zama mai kyau marigayi.
Tsiranka wannan komai fa warewa ake da na masu ƙarfi da irin mu namu mu. Wannan duniya ina zaki da mu? Ke ban gaya miki ba, ki ga mutum ne ki tunda aka yi rasuwa na ba ta dawo tana bige-bige tana koke-koke, har wai yanzu ta zo da sabon rashin mutunci, kin san har wai ta fara maganar gado daga rasuwa.
To ai ni ma zancen na so in zo in gaya miki.
Kai, wanda ya mutu shi ya mutu.
Wanda ya mutu ya riga ya mutu, ai ni baki san wani abu ba, ina cikin tashin hankali.
Tashin hankalin me kuma?
To tunda ta dawo, na baje haja ta a cikin gidan nan, ni ce nan, ni ce nan, komai a ce ni.
Babu.
Wannan mata da ta dawo, ni sai na ga kamar ma ba ta da hankali.
Ai dai sai ke da hankalinta sarai tana sane.
Auta abin da take tana sane?
Ai bari in gaya muku, ku take mayowa shashashu. Amma da wayanta da hankalinta tana sane, iya taku ne, bari ma in gaya miki. Kin manta ma kirkinta.
Ai yanda ta dawo ne ki ganta fa kamar wata kwantacciya.
Ke tana sane, tana sane, iya taku ne da dabara da kuma kwantar da kai, ta zo ta daɗa wani makircin, ta shirya makida wanda ya fi na da.
Ta yi nan ta yi nan. Ni kwan.
Ke ina magana jakadi a bikin yi shiru.
To ba dole in yi shiru ba, na shiga tashin hankali. Eh, ni kin san abin da ya fi ba.
Ai sai kin tashi fa tsaye a cikin gidan nan.
Duk wanda ya yi laifi a cikin gidan nan sun ci na nan kenan.
Ya yi bulus, ya ci bulus, kowa i zalunci sai ce, iyi, a'a, me za a fasa ga alhinin mutuwa, ni mutuwan nan duk ita ta faɗa min hankali.
An tafi da jakadiya sahura gashi ta dawo. Duk sun bi sun kewaye mu. Yanzu ni makircin nan ma. Makircin nan yanzu ya dawo kenan.
Ha, ni dai na gaya miki ki tashi tsaye. Baki san zancen da ake ba, an ce da ke aka haɗa baki aka sace Yarima.
Ai ni wannan tugun an haɗa min shi.
Ha, to wallahi an ce tsaya tsaya, yanzu bincike da ke a cikin yan bincike.
Ni fa ban san in
Ke fa sai ta Allah, na gaya miki addu'a nan ne za ki tashi tsaye, dole ki tashi tsaye da addu'a.
na shi isa na gaya miki na shiga tashin hankali. Na shiga tashin hankali ni.
Ni dai ban ɓoye miki ba. In za ki miƙe ki miƙe.
Na gode, ni wannan dawowar jakadiyar ce ma tafi tashin hankali.
To ta dawo da kuma daga ganin yadda ta dawo a fusacen ta dawo don makircin ta ya fi na da, ba zan ɓoye miki ba.
Ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke yanzu ki duba cikin gidan nan ki ga ba abin da yake cikin gidan nan sai makirci da kutun gwila da annamimanci, shi ike ta mana yawo a cikin gidan nan fa. Saboda duk makiran sun dawo cikin gida. Saboda ni a tsaye na nake da kika gani nan, in dare ira ba bacci nake ba. Ko sai ku hange baki kuna bacci. Ina zan zauna wannan gidan in ba da addu'a da dafa'i ba, ai sai babu kai.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Ya rahiman zame mini garkuwa, tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa, alihi da sahabu da ƴan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce ji.